Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri inda muke tattaunawa ta musamman da Hajiya Hadiza Muhammad, wadda aka fi sani da Hadizan Saima. Hajiya, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To, muna tattaunawa akan al'amuran da suka shafi gwagwarmaya da ƙoƙari da ake na ganin cewa an ɗora ita wannan masana'anta bisa turba.
Haka ne.
Yanzu mu dawo ɓangaren take gwagwarmayar. Zuwa yanzu fina-finai nawa kika yi tun daga farawarki zuwa yanzu?
Babban magana, wai ɗan sanda ya ga gawar soja. To, magana ta gaskiya, ni kam a yanzu ba zan iya cewa ga adadin fina-finan da na yi ba. Saboda tun ina irgawa har ta kai matsayin da na ma haƙura kawai.
Lissafi ya ƙwace?
Eh, lissafi ya ƙwace.
To, waɗanne kika fi so ki fito a ciki? Akwai na soyayya wadda za a fito, akwai na uwa mai faɗaciya, akwai na uwa wadda take daban da makamantan dai wannan kashi kashi ne. Wanne irin salon fim kika fi so ki fito a gayyace ki?
To, kusan ba irin wanda bana taɓawa. Amma yawanci su mutanen sun fi kirana a ɓangaren inda zan fito uwa ta jarumin ko jaruma. Kuma uwar yawanci salahar uwa wacce za ta zama kusan kullum sai dai ta sa 'ya'yanta a hanya ta gari, ta ba su tarbiyya, kuma mai biyayya ga ubansu.
To, me yasa suke baki wannan role?
To, ina ga su suna ganin ƙila na dace da irin wannan role ɗin, shi yasa suke yawan bani. Su kuma sukan bani na faɗan dai kaɗan a ɗan taɓa.
Kamar wanne ne kika ɗan taɓa na faɗa?
Akwai fim ɗin da muka yi na Zumuncin Zamani. Wanda da ba mafaɗaciya ba ce, amma yanayin abin da aka yi min a fim ɗin, ɗan wan mijina ya zo ya yi wa 'yata ciki. Kaga akwai zumunci, kuma sannan gashi an ƙware ni. To, wannan abin ya sa na zage na dinga faɗa saboda kawai an cuce ni.
Masha Allah.
Yauwa, to akwai wannan.
To, amma kina ganin wanne jama'a suka fi yin na'am ko kuma kika fi ƙwarewa da shi, aka fi miki maganarsa tsakanin shi na soyayyar da wadda ke fitowa uwa mai kirki da kuma na mara kirkin da kike yi?
Wato kusan jama'a sun fi raja'a a kan su ga na yi fim na fito a Salaha.
A Salaha.
Dan kamar akwai wani fim da aka yi, Sarauta. Ina jin fim ɗin nan ya yi suna, ya je inda ya je daidai gwargwado. To, hakan ya sa sai mutane da yawa, mutanen da suke kallon kullum suna so in fito a ɓangaren irin Salaha mutuniyar kirki. Ganina a wannan fim ɗin sai sa suka dinga kirana. Ana wai yaya aka yi kuma wannan karin kika juya haka? Gashi nan ni na sa tun Ali Nuhu yana ɗan ƙarami a je a kashe shi saboda kawai ɗana ya zama shi ya gaji sarauta. Na dinga abubuwa dai na rashin kyautawa wanda ni da kaina ina yi ne kawai ina jin dama in dai masoya suka gani na tabbatar ba haka za su so ba, saboda kada wani ya kushe.
Gaskiya ne.
Eh, to na ce musu ai yanayin aikin haka ya gata, bai kamata a ce jarumi ya tsaya a guri ɗaya ba. Ran da babu wannan gefen kuma babu shi. To ya kamata ko ina ya zamanto kana bugawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shin akwai wani labarin fim da aka taɓa kawo miki aka gayyace ki wanda kika ga abin da ake so ki aikata bai miki ba kika ƙi amincewa, ko kuma babu?
Gaskiya akwai da yawa. Saboda kaga kusan wasu lokuta baya da mukan fita aiki ba mu san labari ba.
Ba a san me za a yi ba.
Bai za a yi ba. Sai dai kawai a ce za ki yi role uwa ko za ki yi role ya ko dai wani abu makamancin haka. To sai zamani sai i kawo cewa duk fim ɗin da za a fita yawanci sai an baka script.
Shi gundarin labarin.
Yauwa, ka ga role ɗinka, ka ga labarin asalin shi tun daga farko har ƙarshe. So wannan dalilin yasa idan muka karanta za mu gane eh, wannan labarin mai kyau ne, wannan kuma gaskiya ba shi da wani ma'ana ko saƙo da zai isar. To idan irin wannan suka zo, idan na duba na ga wanda ni a matsayina na da shekaruna da yanayin tarbiyyata ko kuma nake son in tarbiyyantar da wasu, gaskiya ba zan iya ba. To gaskiya irin wannan labarin ba na karɓa.
Ba kya karɓa.
Kuma ba zan nuna musu cewa wai ba zan yi ba ne, zan gaya musu kawai ina da aiki. So kaga sai su je gaba su nemi wata, saboda kada a yi maka tambari cewa har zaɓe kake yi. To amma ni role ɗin ni ƙila bai mun ba, kuma tunda ra'ayinsa ne haka, kaga ba zan sauya masa ba. In kuma wanda na ga zan iya ba da gyara ne a gyara in yi, to sai in ba da shawara. Kuma alhamdulillah da akwai wanda da yawa na ba su shawara Kuma sun ɗauka an gyara, kuma na yi acting a fim ɗin.
Ana ganin suturu waɗanda ba su dace ba yawanci da mata suke amfani da su. A wasu lokutan kuma akwai kalamai masu zafi waɗanda suke fitowa daga bakunanku. Ya kuke na ganin cewa kun yi ƙoƙari kun kare mutuncinku a wajen fim ba a ciki ba saboda abin da jama'a za su faɗa?
To, ana yi iya bakin ƙoƙari, wanda irin waɗannan dalilan su ne wanda suka kawo har aka ɗauki waɗannan matakan da na faɗa. An sha fama da 'yan mata da suke sa ƙananan kaya, duk jikinsu a waje, su fito suna yawo a titi. A fim ɗin ma ba a so. Wanda alhamdulillah a kaso 10 na da da ake gani masu sa ƙananan kaya a fim, ina tabbatarwa a yanzu da ƙyar za a samu ɗaya. An gyara. Sannan kuma wani lokacin idan aka riga aka ce an fito kasuwa, kowa ya tashi ya koma gida. Kaga ai kai ma kana da uzuri, ba za ka bi mutum ka ce sai na je gida na ga me yake ciki ba. To wasu daga ciki idan suka bar masana'antar suka fita, an zo an yi abin da za a tafi, to sai su je su yi irin waɗannan shigar wacce bata dace ba. Wasu kuma an san fuskokinsu. Saboda haka dole idan mutane suka gani za su yi magana, a'a, yaya waɗannan da suke nuna mana daidai da rashin daidai kuma su gashi suna a waje kuma suna abin da bai daidai ba? Sai muka ce to a yi mana haƙuri, mun ɗau matakin gyara. Saboda haka yanzu duk inda mutum zai ga wata 'yar fim, in dai har ta amsa sunanta 'yar fim, ba wai a in tana yawonta a wurin masana'antar ba mu santa ba kuma ba a cikin mu take ba. To in Allah da zuwa daga yanzu magana da nake gaya maka an samu gyara yanzu, kuma an ƙara ƙarawa akan wanda aka samu. Za ka same ta da shiga ta mutunci.
Komai nisan jifa an ce wata rana zai yo ƙasa, kuma yau in mu ne mu, gobe ba mu ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da me kike tunanin masu kallon ki za su tuna ki a lokacin da aka ce babu Hadizan Saima?
To, kusan idan aka ce mutum ya mutu, akan yi ƙoƙari a tuna wasu abubuwa da ya aikata na alkhairi a lokacin yana raye. Ya yi mu'amalarsa da mutane, ya yi rabu da iyayensa, da kowa da Allah ya haɗa su. To, kusan dai na tabbatar cewa idan aka ce na mutu, to ina sa ran yadda na yi mu'amala da mutane, na tafiyar da rayuwata, wannan ya sa ko bayan ba ni su yabe ni. In ka zauna da
Me saƙonki ga masu kallo to?
To, fatan alkhairi. Kamar yadda suke ɓata lokutansu su ɗauki kuɗaɗensu su siyi fina-finanmu su kalla, mun gode. Soyayya ce ta sa haka, don in ba soyayya ba abin da zai sa ka ɓata lokacinka da aljihunka. To mu ma mun gode kuma muna ƙaunar su 100% kamar yadda suke ƙaunar mu. Kuma Allah ya ƙara zumunci, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan abun da kuma ci gaba da yi. Inda kuma muka yi kuskure, to muna roƙon Allah ya yafe mana. Su ma jama'a su nemi hanyar da za su isan mana da saƙon rashin daidai ɗin nan domin mu gyara, saboda mu 'yan adam ajizai ne. Akwai daidai, akwai rashin daidai.
Shin kina wani zango na sada zumunci kamar a yanar gizo-gizo, ko kuma in za a tuntuɓe ki sai dai a tuntuɓe ki ta hanyar wayarki ko ta wani guri daban?
To, kusan yanayin aiki da muke fama da shi wani lokacin ba zama ya sa gaskiya abu ɗaya kawai nake yi na WhatsApp kawai shi nake yi. Sauran wannan ɗin gaskiya bana samun hawa, shi kaɗai ne. Shi ma damuna aka yi bai kamata bana ko ɗaya daga ciki ba. So shi kaɗai ne nakan ɗan gaggaisa da abokan arziki a kai.
To masha Allah. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da Hajiya Hadiza Muhammad, wadda aka fi sani da Hadizan Saima. Mun ji yadda a tafiya ta taho da kuma irin gwagwarmayar da aka sha a rayuwa da kuma burin da ake da shi nan gaba da kuma a ƙofa da ta buɗe ga zaurawa masu neman aure da kuma ƙoƙarinta na ba da gudunmowa a wannan fanni da kuma kasancewa ta ɗaya daga cikin dattawa a cikin wannan masana'anta da ake alfahari da su. Mu haɗu a shiri na gaba domin ganin wace baƙuwa ce tamu da za mu zo muku da ita. Hajiya, mun gode, ma'assalam.
To, ni ma na gode. Assalamu alaikum.